Shalkwatar tsaro ta ƙasar ta ce dakarun ƙasar sun samu nasarar halaka mayaƙan Boko Haram da na ƙungiyar ISWAP aƙalla 42 cikin mako 2. Lokacin da ya gana da manema labarai, mai magana da yawun shalkwatar tsaron, Manjo Janar Musa, ya ce sojojin sun kuma yi ruwan bama-bamai kan sansanonin 'yan bindiga a jihohin Zamfara da Katsina. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
Bayanin na shalkwatar tsaro ya ce daga ranar 22 ga watan Satumba zuwa 4 ga wannan wata na Oktoba ne dakarun a wasu jerin samame da sintiri da kuma dirar mikiya da suka yi a sansanoni daban-daban na ƙananan hukumomin Biyu da Dambuwa da Kukawa da kuma Gubio na jihar Borno suka samu waɗannan nasarori. Ciki kuwa har da damƙe mutane 29 waɗanda suke samarwa mayaƙan ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP kayan aiki. Hakanan sojojin sun ƙwace kayan abinci kamar buhunan burodi da na kifi, sai motoci da kuma tsabar kuɗi har sama da naira miliyan 2.400. Bayan haka dakarun sun samu nasarar ceto 'yan matan makarantar Chibok guda biyu, wato Yana Pogu da Rejoice Sanki da yaransu a ƙaramar hukumar Bama. A lokacin bayanin, cibiyar tsaron ta Najeriya ta kuma bayyana irin nasarorin da ta samu a sassa daban-daban na ƙasar akan masu aikata miyagun laifuka, ciki har da samaman da dakarun ƙasar suka kai a tsaunukan Karshi da ke gefen babban birnin tarayya Abuja, bayan samun bayanan sirri kan shirin wasu ɓata gari na kawo cikas ga bukukuwan murnar zagayowar ranar samun 'yancin kai. Inda a lokacin samaman sojoji suka kame wasu matasa guda 64 sanye da baƙaƙen kaya, waɗanda aka same su da bindigogi ƙirar gida har guda shida. A arewa maso yammacin ƙasar kuwa, bayanin ya ce dakarun samar da tsaro na Hadarin Daji sun saki bama-bamai a kan dabar rikakken ɗan bindigan nan Gwaska ɗan ƙarami a ƙaramar hukumar Zurmi ta jihar Zamfara da dabar Sani Dangote a ƙaramar hukumar Jibiya ta jihar Katsina. Hakan a cewar bayanin ya yi sanadiyar hallaka wani jagoran 'yan bindiga mai suna Dogo Rabe da wasu mukarrabansa guda bakwai. A kudu maso gabacin ƙasar kuwa, bayanin ya ce dakarun ƙasar sun gano tare da lalata haramtattun cibiyoyin tace man fetur da dama da kuma dubban litocin tacaccen man gas.
To a gaida Haruna Ibrahim Kakangi da wannan rahoto da ya haɗa mana.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.